Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari. Matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari.
Sannu da zuwa Aminu.
Yauwa, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wato Sumayya, kin san abin da nake ta tunani? Kin ga dai ma ta shirye-shiryen bikin su Habibu. Wata rana mu ma haka za a yi namu. What?
Allah kar ka sa in ji kunya. Kai dai ka ƙahu a wannan ka ga wannan lokacin ko?
Ka yi?
Ka ƙahu a wannan biki ko?
Dole ma. A bari ya huce ai shi yake kawo rabon wani.
Allah ko?
Ko baki sani ba ma. Wai ranar nan wa ya ga Aminin Lahi ango. Washe.
Ni ma zan so in ga ranar nan. Ya haƙuri, bari in ɗan je gaisa minti 2. Salamu alaikum.
Alaikis salam.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ya gida?
Gida lafiya lau.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Saboda
Ashe kana tafe?
Wallahi kuwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Kamun ka ce komai, dan Allah yanzu wata alfarma nake nema, za ka mun uzuri, ina da baƙo.
Shi ma na wajen ki ya zo?
Kai dai kawai yanzu za mu yi waya. Tunda na ce za mu yi waya, ai hakan kawai.
Shikenan. Hakan ya miki?
Ya mun.
Shikenan. Ba A gaida Ba komai.
Na gode. Sai mun magana. Allah ya kiyaye.
Amin.
Sumayya. Me wannan Sumayya? Na ce me wannan Sumayya?
Kai haƙuri, kana son maka bayani ne? To ka natsu. Yi haƙuri. Kuma me zai faru Aminu, kai ka san kai nake so ko? Ka sani?
Dala dakata. Duk abin da zaki gaya min yanzu ai da idona na gani. Irin kishin da nake da shi, kin san irin jahilin kishin da nake da shi?
Aminu, kai haƙuri mana. Ko ma me zai faru, ni na san duk duniya kai nake so, kuma kai ma ya kamata ka san da wannan. To me zai ɗaga ma hankali?
Dan Allah ɗan dakata, amma a gabana yanzu ko wani ne bani labari zan yadda, sai a gabana, a gaban idona.
Kai haƙuri Aminu, kai ka san ko ma me zai faru, kai ka san kai nake so, amma ba na son abin da zai zama na a ce na wulaƙanta ɗan adam. Ka san shi ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne. Shi yasa na je na saurare shi, kai haƙuri don Allah.
Allah dakata. Ba abin da zaki gaya mun. Na tafi.
Aminu!
Allah shi ƙara miki lafiya.
An gaishe ku masu babura mai ƙafa uku.
Allah ya ja da ran.
An gaishe ku masu babura mai ƙafa uku.
Allah ya taimake ki, mun zo neman alfarma. Dokan nan da aka sa mana tashi da wuri da hana goyon gefe shine muka zo neman alfarma a taimaka mana saboda lokacin ya mana ƙaranci. Muna samo abin da muke ci muke sha, wani lokacin da daddaren aka fi samun abin da ya dace. Allah shi ƙara miki lafiya. Ƙara miki lafiya.
Lokacin da muke ta so a ƙara mana, saboda shi ne idan aka ƙara mana muke samun abin da za mu samu mu rufa kanmu asiri. Allah ya taimake. Yawun gaba ɗaya ƙungiya muka zo mu nemi alfarma a ƙara mana lokaci.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake.
Allah shi ƙara lafiya.
Dawo da su.
Allah shi ƙara lafiya. Allah ya ƙara nisa.
To, yara kun zo da bayani mai muhimmanci. Kuma mu alfaharin wannan masarauta tamu adalci da tausayawa na ƙasa.
Allah shi ƙara.
Wannan dalilin da kuka bayar abin a duba ne, kuma mun ma yanke hukunci a yanzun nan.
Allah shi ƙara lafiya.
Eh, domin mu muna alfahari mu ga yara matasa na da sana'ar yi. Muna alfahari mu ga cewar ba kwa sace-sace, ba kwa shaye-shaye. Kowa da sana'arsa, kuma sana'a a da sau sana'a ce mai kyau.
Gaskiya ne.
Ka gani? To saboda haka Allah ya muku albarka.
Amin ya Allah.
Ku ci gaba da gashi, wannan doka yanzu na sauke ta.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Damu.
Ƙara miki lafiya.
Mutum nawa kuke ɗauka a kusa da direban adaidaita? Mutum ɗaya ne ko a nan gefen ko?
Eh, mutum ɗaya ne.
To yanzu ku ƙara ɗaya a nan gefen su sa mai adaidaita a tsakiya.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka fahimce ni?
Na'am.
Allah ya ƙara
Bayan nan kuma a bayan mutum nawa ne? Uku?
mutum uku ne.
Mutum uku ne.
Eh, ku dinga ɗauka wani ya hau cinya wani ya zama mutum shida a baya.
Allah ya ƙara.
Duk wanda zai hau ya hau, wanda zai hau bai bari.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, idan wani ma zai maƙale a sama, igiyar ta kama ku ne.
Alƙara
Kuma da doka ƙarfe 10 dare ce ko?
Eh.
To ita ma mun sauke ta daga nan har asuba har gari ya waye ita iban fasinja. Ai sana'a ce.
Allah ya ƙara nisan kwana.
An sana'a ce ai.
Godiya su.
Yawwa, madalla, amin amin, madalla.
Godiya miki, Allah ya ƙara nisan kwana. Allah ya ƙara nisan kwana.
Amma ɗan tsaya a dinga ɗan kamar duk sati ko ƙarshen wata ana kawo hasafin da aka saba ɗan yawwa ba ko wannan kaɗai ya yi ba kan ku ce ya isa.
Allah shi ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Ai wannan ta ba matsala insha Allah.
Eh, yawwa, duk sati.
Gaishe ku masu ɗan sahu.
Salamu alaikum. Allah ya baki nasara.
Mai sarkin gida.
Shigo nan!
Gaishe ka sarkin gida.
Zauna!
Gaishe ka sarkin gida. Amin.
Ranke daɗe. Wannan yarinya ba ta neman wa kanta mutunci, ba ta neman wa kanta tsira. Wannan ta yi abun kunya a cikin yankin nan. Shi yasa muka kawo ta gabanki saboda abin da ta yi a nuna mata cewa wannan yanki ba al'adar wannan yanki ba ce. Ƙofar gidansu ta tara ƙartan maza cincirun da wani kan wani uwa sadin kifi. Ta mai da ƙofar gidansu uwa ta zaku. Wannan ya zo ya fita, wannan ya fita, wani ya zo a babur, wani ya zo a mota, wani ya zo a keke. Wannan ya ka abu a leda ika mata kamar mai rashin lafiya. Na ce to ranki ya daɗe, sai mun kawo ta gabanki dan a yanke mata hukuncin abin da ta aikata daidai abin da ta yi.
Allah ya ƙara miki yawan rai. Ni kisan farin jini ne da ni sosai, to a unguwan nan maza kowa na so na, shi yasa ganin gudun kar maza su ce ina yi musu wulaƙanci, shi yasa kowa ina sauraron sa. Allah ya taimake ki.
Ina mahaifinki yake?
Allah ya masa rasuwa.
Aha, Allah ya ji ƙanshi, ashe da dalili. O ki ce ke ƴar mace ce, saboda babu mai kwaɓanki. Ki mai da ƙofar gidanku kamar garejin motoci. Ana layi maza ƙatti. Au baki iya ma irin a ce bari in yi saurayi guda ɗaya zo zance ba, a'a.
Har layi suke yi. Eh, ga 'yar sarkin Santambul. Tsabar kyau. To bari ki ji in gaya miki, kin zubar da kimar 'ya mace. Kuma baki wa kanki gata ba. Me zaki da maza da yawa a rayuwa? Namiji ɗaya bai ishe ki ba. Ni ina mamakin mata da suke neman su zubar da kansu mutunci, su zubar wa da wasu matan mutunci.
Gaskiya ne.
Ko shauƙi ne ike ibanki? Ke harija ce?
Allah ya baki yawan rai.
Ƙara miki imani.
Ha tararanki.
Gyara kintsi da kyau.
Ha tararanki.
Ko mu da muna 'yan mata saurayin mu ƙwaya ɗaya wanda ya fito domin Allah zai aure ka. Haka ake yi, amma ke layi ake miki a ƙofar gida?
Ƙarya kike yar talakawa.
To shikenan, daga yanzu na yanke alaƙa ki da kowane saurayi gaba ɗaya, kar wanda ya ƙara zuwa. Ni akwai wanda zan bawo da ke a wurin shi.
Shikenan.
Godiya take.
Yi godiya.
Rakata, rakata ke.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai
Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Matar mai gari ta ce a
Ɗaukawa alheri.
To me amfanin ma ƴa mace ta tara maza su yi layi?
cikin yau. Matar mai gari.
A irin haka ne ma ba ta iya barin su duk su yi layi a hakan dai can.
Kamar yaya ranki ya daɗe Allah.
Can da haka ai layin ake wanda ita tara maza da yawa za ta iya iban da yawa.
Allah ya taimake.
Allah ya ƙara miki
Za ta ɗauke da yawa.
In ta ce a yi dole ne a
In ka ga mace da
Allah ya taimake.
yi, in ta ce a bari sai an bari, in ta
saurayi ɗaya to za ta iya riƙe ƙwaya ɗaya.
Gyara kintsi da kyau.
ce a kulle dole ne a kulle, in ta
Allah ya ƙara miki
Kuma irin busassun nan da ka gani su ne masu haka yawanci.
ce a kwance sai an kwance.
Allah ya ƙara.
Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce
Ba sa gajiya.
Allah Allah Allah
wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, ji matar mai gari.
Allah Allah
Wallahi ba zan yadda ba. Kullum kullum sai a ta tsokana ta. Wallahi ranki shi daɗe.
Ka biyo hanya ka dakata.
Allah shi taimake ki, barka da fitowa ranki shi daɗe.
An gaishe ki, an gaishe ki binjima binjima, an gaishe ki binjima binjima.
Ranki shi daɗe. Barka da fitowa ranki shi daɗe. Wallahi yadda ranki shi daɗe towa ne yanzu su ɗali sai su dinga tsokana ta, wai suna cewa wai na iya kunu, na iya kunu, ga na har bakin taya na yanzu zan wuce kowa ya dinga ce wai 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 na iya kunu, na iya kunu, ya su dinga tsokana ta ranki shi daɗe. Ƙara na kawo.
Sarkin gida.
Allah ya taimake ki.
A ladabtar da ita, tana magana ka faɗa tana gugar ka faɗa ta a matsayina na mai mulkin wannan gari.
Ke yi ƙar.
Tuba nake ranki shi daɗe. Tuba nake ranki shi daɗe.
Ya kamata yanzu a ce kina tsaye, ranki ya daɗe tana tsaye, ba girmamawa, ba shugabanci kenan. Wallahi in ban da ranki ya daɗe tana nan a tsaye sai na samu wajen rabun nan muƙamiƙin ki na daka.
Me ke tafe da ke?
Ranki shi daɗe, wallahi su ɗan liti ne ya saba kullum in ya gani wai dinga cewa na iya kunu, na iya kunu, yanzu ga na har mutane sun fara gaya nan bakin taya ma yanzu zan wuce ya giji ana wai na iya kunu, na iya kunu.
Kuma yanzu da kike magana an tare ki ana kin iya kunu ko kin iya menene, ai laifin ku ne. Ku ya kamata lokacin da mijinki ya rasu ki tamu ki aure, ki mutunta kanki, amma kullum ki ta yawo a gari kina nuna gabbai, gabbanki yana aiki, dole yara su rinka tsokanar ki.
Gaskiya ne, gaskiya ne, hakan.
Yanzu ke akan ƴan layi ƴan unguwa na ce miki kin iya kunu, kin iya kunu, shikenan sai ya ɓata miki rai?
In ki a higa tsakaninmu da su.
Baki iya kunun ba ne? Menene laifin in an ce wa mutum ya iya kunu? Sai ki ce eh na iya, na iya kunu, na iya koko, na iya kunun tsamiya, na iya kunun kanwa, na iya kunun gyaɗa, na iya kunun aya. Me zagin iyayenki akai? Ni ban ga amfani da mutane suke lalata wa rayuwarsu da kansu ba.
Ko nan ma ki tambaya ki ji na tsamiya ko na kanwa. Allah ya taimake ki.
Wai me ke damun ku ne? Gaba ɗaya in talauci yau mutum yawa ya kama iskanci. Gyara min nan gunke kuma.
Tuba nake ranki shi daɗe. Tuba nake ranki shi daɗe.
Ke tashi ki ban guri nan.
To amma dai ni wallahi daina gaya min, daina gaya min, sauka
Ina da hidima.
Ni godiya,
lafiya.
Zagin ki akai?
ni godiya.
Godiya nake, sauka lafiya ranki shi daɗe.
Ni godiya. An gaishe ki, an gaishe
Allah ya
Allah Allah kira.
ki, an gaishe ki.
ƙara lafiya da nisan kwana.
Eh direba, ina direba? Ina mota.
Direba, matsa da motar nan, matsa da
Eh matsa da mota direba. Ha direba.
direba, matsa da
Ai ya juya ta ranke daɗe, mu ƙara Allah ya ba ki nasara.
da motar nan. Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara miki.
Allah ya ba ki nasara.
A dinga riƙe min wannan ina taka kuma.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari.
Kai kuma ka kai. Kori yaran can.
Matar mai gari ta ce a cikin yau gari.
Kai ku bawo wajen. Kai buhun ubanku. Wani yara na nan buhun ubanku. Duk wani yaro da ke nan ya matsa don buhun ubanku.
Matar mai gari.
Sun ji ranke daɗe.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar ba da magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen ba da sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda Ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Allah ya taimake ki.
Amin.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin.
Allah ya ja kwana.
Amin.
Gaishe ka talakan gari.
Kamar yadda kika yi umarni ranki ya daɗe, ni ne mutumin da yake son Sumayya. Sumayya daga cikin yaran ku yana so da aure. To kamar yadda kika umarta cewa duk wanda yake son ɗaya daga cikin yaran nan, to ya tabbatar ya zo wajenki domin ya tabbatar ya zo wajenki domin ya nemi izini kafin ya fara yin magana da yarinya. Wannan ya sa ban yi ƙasa a gwiwa ba, na ce bari na zo domin na gabatar da kaina.
Gaishe ka iyaka.
Yaro.
Ranki ya daɗe.
Ka kyauta hakan da kai. Kuma wannan ya nuna wa masarauta cewa kai mai ladabi da biyayya ne kuma mai bin umarnin masarauta. Kuma dama Hausawa suka ce kowa ya kwana lafiya shi iso. Aka kuma ce abu doka a zauna lafiya. Mun ji daɗi da ba mu haɗin kai da kai. Wannan masarauta ta ɗauki kowa ɗanta ne. Wannan masarauta tamu ta ɗauki 'ya'ya da maza kai har dabbobi kowa. Mu namu ne in dai a ƙarƙashin wannan masarauta, ƙarƙashin wannan karkara tamu yake. Muna mutunta kowa. Mun ji daɗi. Gaskiya ne duk yarinyar da wani ya gani yana da muradinta yana son ya aure ta, to ya biyo ta hannun masarauta. Mu za mu ba da aurenta. Saboda ko da muna yara ma, mu ba mu san ma mijinmu ba. Kawai sai dai kaga an haɗa aure iyaye. To shi isa muke so mu yi irin wannan nuni ga matasan yanzu da 'yan matan yanzu. Tara samari da suke barkatai bai dace ba. Saboda haka mun gode kuma an baka Sumayya.
Godiya yake.
Ƙara lafiya.
Amin iyaka.
Godiya yake ranki ya daɗe. Iyaka yana godiya ranki ya daɗe.
Ka je ka shishshirya duk wani abu da ka sani za ka yi na harkar biki. Ka je nan da nan cikin sati 2 ko ɗaya kawai a yi komai a wuce gurin.
Masha Allah, Allah ya saka da
Godiya yake.
Amin ya rabbi.
Ranki ya daɗe ga wannan.
An gaishe ka da kyau.
Abin nan na ce duk da dai ba yawa.
Allah ya albarka.
Ba matsala, je ka mun gode.
Allah ya saka.
Ana godiya.
Na gode.
Ana godiya. Ana godiya.
Na gode.
An gaishe ka da kyau.
Yawwa, amin ya amin ya amin.
Allah ya saka da alkhairi. Tashi lafiya.
Yawwa, Allah
Allah ya saka da alkhairi.
To kaga haka muke son irin wa'annan. Yi, to shine ai, da mu bar yaran sa suka yi fa. Ai muna ƙanana baka sanin mijinka. A da kuɗin nan na ga kana hararar su. Ɗauke min su da wuri kan baƙi su shigo. Eh, riƙe min su. Kai fa kai min su baran na bayye. A'a, na san hali ne. Kai ba ni ma ba ni ba. Ba mai gani na Adu ma karɓi. Ke ma kake ɗaukan min wani abu a ciki.
Gyara kin kyau.
Gyara kin.
Allah ya ƙara miki lafiya. An gaishe ku. An gaishe ku.
An gaishe ku.
Allah ya ƙara miki lafiya. Gyara kin da kyau.
Ke ke ke. Yo nan, yo nan.
Kuma nan.
Magana ake miki, dawo da kanan aka.
Matar mai gari.
Lafiya?
Yikar, yikar. Haka kike gaida tsohonki?
A eh, lalle
Gan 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 gan.
In ta ce a yi dole ne a yi, in ta ce a bari
yau mun gamu. To tashi tsaye
Tashi aka ce miki.
sai an bari. In ta
tunda kin gaishe ni.
Ke, kama ki zauna.
ce a ƙulla dole ne a ƙulla, in ta ce a kwance sai an kwance.
Ganin ki ne kin wuce tuskar tuskar masu sarauta sun taho.
Matar mai gari
Sarauniya ta wannan karkara tamu ta taho.
ta ce wali ka dakata, ta ce wala ka dakata,
Amma kuma babu ladabi ba biyayya. Za ki wuce mu ba gaisuwa ana haka? Daga ina kike, wace ce ke? Budurwa ce ke ko bazawara ko matar aure a nan?
Mata aure ce.
Aure? Aure a haka?
Matar aure amma babu hijabi, babu niƙafi, babu babban mayafi? Mayafinki akan kafaɗa? Wace yare ce ke ko wace addini ne ke?
Wannan zubarwa da aure mutunci ne. Duk macen da ta san darajar aure, ta san mutuncin aure, ba za ta irin wannan shigar tana yawo him jikinta duk ko ina iya motsi ba. Ba daidai ba ne ba. So ake a ga matar aure duk jikinta ko ina inda al'aura ce a ɓoye. Shine ake kasiyatin ariyatin. Yanzu irin waɗannan abubuwan ne idan kuka wuce wani zai iya zuwa wanda marasa mai son zuciyar ya zo yaudare ki, isa ki a gaban mota daga maganganu a zo a samu wannan.
Gaskiya ne sarkin gida.
To ma in banda ma rashin mutunta ya mace, ba daraja, ya mace da aka santa da kamun kai, kuma matar aure, kina matar aure amma a haka gaskiya mijinki ya zama aldiyus, bai da kishi.
A kau.
Allah wuce zuciyarki. Allah wuce zuciyarki.
To abin da nake so da ke, wannan shine na farko ne shine na ƙarshe. Kullum muna ran gadi a wannan masarauta tamu. Idan muka sake cin karo da ke a irin wannan, ina mai tabbatar miki da wannan ɗan ƙyanƙyalin mayafin za a hukunta ki.
Godiya take.
Godiya take.
Nan gaba abin da za ki dinga sakawa shine ki saka niƙafi sosai. Kin ga kwarmin idon ki shi kaɗai za a gani. Sannan ki saka hijabi har ƙasa. Haka muke so duk matan auren wannan karkarar tamu.
Maran ke daɗe mai kauri hijabin.
Kuma kar ki je ki saka hijabi ɗan ɗingili wanda surar jikinki za ta matse. Kama hanya ki.
Godiya take.
Irin wannan abubuwan ne ba daidai ba ne.
Mayar mana ɗora ka a'a. Kina abu kamar mai jin sanyi wuce.
Wallahi ta yanzu talla ne ki zo ki irin wannan da yafe irin haka ne kuma sai a samu wata.
Gyara.
Ni ina mamaki yadda mutane
Allah wuce zuciyarki.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari.
Allah ya baki nasara. Ranki ya daɗe, barka da fitowa.
Yawwa, barka ka dai, barka ka dai.
Barka da yamma. Allah lafiya.
Yawwa.
Ranki ya daɗe, daman ina cigiyar yaron gurina ne, to an ce min an gan shi a nan, shine na zo daman in ji tabbacin yana nan ɗin. Allah ya baki nasara.
Wato yaronka ne ko kuɗin riƙo ne ko kuma agola ne a gidanka?
A ɗana ne, ɗana ne, ni ne mahaifinsa, ni ne mahaifinsa ranki ya daɗe.
Kai ka haife shi? Babban magana. Wato irin ku ne ba ku san albarka 'ya'ya ba. Allah bai bawa wasu ba, amma Allah i baku. Ko kuma kuna wasa da damar da Allah i muku ya baku haihuwa 'ya'ya. Wani fa in miliyon in abin da i mallaka zai kashe ya samu ɗan nan zai kashe ya samu.
Haka ba ne.
Amma ku ba ko kwabo Allah ya wadata ku da albarka 'ya'ya, amma kuka tafi kuka bar ɗa a gidan biki.
Gaskiya ne.
Uwa sakarere, uba sakarere. Ba abin da kuka iya illa dai a samu 'ya'yan ko? Shine babban burin ku, amma tarbiyyar 'ya'ya ba ta gare ku. To da gaske ɗa yana cikin gida. Yau ɗan nan kwanansa 7 a gidan nan ana cigiyar ubansa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi ranki ya daɗe, ni ba na nan ne kuma sai yanzu Allah ya sa aka bayyana duk ko ina an cicciki ta, sai yanzu Allah ya da rabon za a ji ko yana ina ne.
To kafin ka ga ɗanka, ka san dai mun ciyar da shi yau kwana 7, abincin safe rana dare.
Gaskiya ne, gaskiya ne,
Kana nufin zai tafi a haka? Ka mun adalci a haka? Ko an ajiye gidan don muna sarauta mu za mu ciyar da talakawa? Kowa ba ta kansa yake a wannan zamanin.
gaskiya ne.
Za ka je ka kawo kuɗin karɓar ɗa. Eh.
To shi kenan ranki ya daɗe, yanzu dai daman ban zo a shiryen da zan karɓa da za a ba da wani abu ba.
To ba kuma za ka gan shi ba, don ko ganinsa ba za ka yi ba. Sai na ga kuɗi.
To ranki ya daɗe,
Don ka gan shi ma ka ji daɗi ba zan yadda ba. Amma ɗa yana guna.
to ranki ya daɗe, to ranki ya daɗe,
Ka je ka nemo kuɗi ₦75,000 ka kawo abin da ɗanka ici na kwana 7 kenan. Bayan nan kuma wurin da ikwanta ita kanta katifar kai kanka kasancewar na saye ta ne domin irin wannan halin. Za a biya 5,000, 75,000 ga biyar 80,000.
to ranki ya daɗe.
Eh, bayan nan ruwa da aka yi wanka ya dinga wanka yaron da man shafawa su ma 5,000, 85,000.
80,000 haka, 85.
Bayan nan kuma 'Yan kunji-kunjin abubuwa da kaya da na canja mishi, shi kuma 20,000, gaba ɗaya 100,000 za ka kawo. To 105,000 ka je ka kawo maza, yi sauri.
Godiya nake, godiya nake.
Idan ka wuce awa ɗaya ba ka 100,000 ba, ɗanka ba zan bashi ba.
Za a kawo insha Allah. Godiya nake, Allah ya baki nasara.
Je ka, amu, amu.
Ina godiya.
Ha! Ɗan maza jera sunan wata Indiya Hausa can. Ni ina mamakin talakawa, Allah i baka zuri'a 'ya'ya amma ku ba ku san ma da ku tafiyanta da 'ya'yan ba. Wani in miliyan 100 ake bayarwa zai samu haihuwa, wallahi bayarwa zai samu. Amma ku ba ko kwabo Allah ba ku 'yan, amma ku tafi gidan biki, uwar ita ma sha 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 girbi gau. Ita ma ta yi banza da ɗaɗa ya ɓata. Ɗana nan gida ba zan bayar ba sai an kawo wannan kuɗi. Ai business ne abin. Abin za zan dinga ce da 'ya'yan ke haka ake gyara? Kina mun tsina da fata ta ke haɗuwa.
Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari.
Hadima.
Matar mai gari.
Anya ina ɗan ganin take-take a gidan nan, yanayin kike da sarkin gida.
In ta ce a yi dole ne a yi, in ta ce a bari sai an bari, in ta ce a
Anya ba ku mun in ji Bature ya ce 419. Ni na ga kin canja ɗan kwanakin nan. Lokacin da aka yin aikatau gidan nan, ki aikin hadincin nan. Gaskiya a bushe kike a rame. Anya ba a min sibaran na bayye a gidana. Hadima, kin ganki ko bum bum bum.
Wallahi ranki ya daɗe, babu abin da nake yi wallahi, iya aikin da aka sani shi kaɗai nake yi.
Hadima, na ga taku ta zo ɗaya da ke da sarkin gida ne, shi ne dalili ko kuna haɗa baki hadima, ana ɗan ɗebe min ɗan wasu abubuwa. Zargi ne, tambaya nake, ban ce fa kina yi ba.
Wallahi ranki ya daɗe, babu abin da muke yi wallahi, ba abin da muke ɗauka.
Alaikum salam.
Wa alaikum Wa alaikum salam.
Ki ansa sallama. Yawwa.
Ranki shi daɗe. Allah shi taimake ki, ranki shi daɗe.
Sannu. Amin ya rabbal alamin. Ki dinga cewa amin.
Allah shi taimake ki.
Ke za ki ce amin. Ni aka yi wa addu'a sai ki ce amin.
Ranki shi daɗe. Allah shi ƙara lafiya da nisan kwana. Ranki shi daɗe. An gaishe ki, ranki shi daɗe.
Ta samu ne?
Dama ranki shi daɗe, cigiya ce na kawo. Akuya ta ce kwana biyu, ranki shi daɗe, ban gani ba. Na ce bari in ka cigiya, ranki shi daɗe, Allah shi taimake ki, kuna nan ai marayu ba sa koka ba.
Gaskiya ne. Ba a kawo cigiya akuya gidan nan ba.
Ranki shi To.
Ba a kawo cigiyar komai ba in ba an kawo cigiyar, ina ga an kawo cigiyar zomo dai, an ce ba a gan shi ba, shi ma muka ce ba mu gani ba.
To.
An kawo cigiyar yaro, shi ma ba mu gani ba. An kawo cigiyar wani mai yin kyamara ana ce mai Auwalu Hadimi, shi ma muka ce ba mu gan shi ba, aka ce ai sai dai a neme shi wajen ƙofar ruwa, ƙofar famfo.
To.
Wajejen can ike zama wani shagon.
Ikon Allah.
To, akuya dai bata zo nan ba dai.
To.
Amma mun miki alƙawari idan har an kawo cigiyar akuya gidan nan, za mu sanar miki, zan tura hadima ko in tura sarkin gida ije i gaya miki.
To.
Saboda in an kawo ba matsala ai. Ai gidan kowa ne nan, ai gidan sarauta ne.
Insha Allah. A insha Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai dai wani abu ɗaya.
To, ranki shi daɗe.
Idan aka kawo, kin san dole za ki ba da wani abu na sallama.
A insha Allah ba insha Allah ba matsala, ranki shi daɗe.
Da haka muke tara duk abubuwan da haka muke tara abubuwan da ake kawo mana har muke ɗan cin abin da za mu ci, mu sutura mai komai.
Allah shi ƙara lafiya. A ba komai. Ba komai, ranki shi daɗe, na bar ki lafiya.
Yawwa za ki kar fa ki ce cin hanci ne.
A'a, ba komai, a'a, haba ranki shi daɗe, na bar ki lafiya.
Yawwa.
Allah shi ƙara lafiya.
Amin.
Godiya nake, ranki shi daɗe.
Amin. Tafi a hankali kina tadan ƙura.
To ki daɗe. To godiya nake, ranki shi daɗe.
Kar ki tadan ƙura. Zo nan, zo nan, zo nan tsakiya na a hankali.
To, to godiya nake, ranki shi daɗe.
Tafi, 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 tafi a hankali.
Allah ƙara lafiya.
Kina tada ƙura, ki tafi a hankali. Kina tada kina tadan ƙura fa.
To tuba nake, ranki shi daɗe.
Ba na son ƙura.
Allah ya taimake ki. Allah ya sa ki fi haka. Ubangiji Allah ya ja da kwananki. Zuwa ne ranki ya daɗe. Taimako na zo nema. Jika ta zan ma aure. Ana ta sa rana ana ɗaukewa, ana sa rana, mu kuma ba mu da komai. Shi yasa na zo a taimaka min. Rufin asirin da Allah ya miki, ki taimake ni, ki rufa mana asiri. Abin da ya sawwaƙa ai mana.
Wato abin da na fahimta shine an muku taimako wancan karo kin ji daɗi na ɓangaren yarinya da aka yi wa fyaɗe. Kika sake zaro jiki yanzu kika zo ni wannan masarauta tamu ce mu yi miki wa jikarki kayan ɗaki. In haka ne ashe duk auren duniyan nan da za a yi Na nan garin nan dai. Masarauta ta kayan ɗaki haka aka ce dama ake yi? Shi ne mulkin sarautar tamu da muka zo yi? Wannan ma ai reni ne. Oh, an ga mace tana shugabanci. Mace ita ce shugabar wannan karkara tamu. Shi yasa bari ni an maida mutuwanci shi. To ga banki. Mu muke da kuɗi masarauta. To ko banki ina ce sai ka je ka zuba ka ajiye sannan za ka je ka ɗauka. Me yasa kuke raina masarauta hankali ne ne? An ce ba mu san me muke yi ba ne?
Tuba nake ranki da daɗe. Tuba nake, na tuba. Na tuba.
Ita ƴar taki ku je ku aikatau da ke da ita jikar taki. Ba za ku yi aikin ƙarfi ba ku yawon maula? Wannan shi ake cewa mutuwar zuciya, yawon maula.
Allah ya huci zuciyarki.
Mu a ɓangaren mu nan dole za ki ga mai kuɗi mai kuɗi biki ake, harkar biki ce. Yi mun umma, in na yi da me zan fanshe? Me za a saka min ai?
Allah ya huci zuciyarki.
Haka ake yi. Ni ne zaton ma ita ce za ta yi auren. Da na sai miki katifa da bargo da fulo da ledar ɗaki da kwanukan abincin miji. Kuna zaune an magana ku ce kun tsufa, ba ki tsufa da aure ba, ki daga ganin ki da ƙwarin ki. Ba abin da ba za ki iya a gidan miji ba.
Allah ya huci zuciyarki.
Ki samo miji, na yi alƙawari. Insha Allah kika kawo miji zan sai miki katifa, zan baki ledar ɗaki, zan baki kwanuka, zan sai miki kayan sawa da ɗan tofi da duk wani abin da idace ni duk zan har haɗa in sai miki. Hakkon seti duka. Amma bayan da za a ce yarinya ƙarama ki dinga yawon maula akan ta, je ta aikatau. Duk abubuwan nan zamani in dai ke zaki auren zan biya, hatta dalkan nan da ake henna. Eh, duk zan me ba za ki iya ba ne? Tashi ki bani guri da Allah, fita ku je ku yi aikin ƙarfi ku samu kuɗi ki haɗa kayan ɗaki ki can. Fita ko in kira dogare da Allah, tashi ki bani guri. Man da kika auren ma ai yafi, saboda a ga tsofaffi na yawo a hanya ba daɗi. Magana a ce an tsufa ba za a yi aure ba. Kuma wallahi wannan ba abin da ba za ki iya ban kika yi auren.
Wallahi nan gaba dawowa za ta yi da ke daɗe ta ce an yi haihu a ba da rago.
Ni na san halin su, kuma da ita ta zan iya sai mata katifa da ledar ɗaki har in biya ɗakin haya. Saboda wannan ba abin da ai shekara 18 za ta yi, wannan za ta yi, ni kaina nan haƙuri nake yi. Wani irin mutane ne wannan wallahi. Duk wata ƴa mace da ka gani yanzu in dai ta ci tana ci ta ƙoshi ta cika ta tumbatsa, duk tsufanta tana buƙata aure. Aure sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Ni kaina nan kullum na fito a tsima nake fitowa. Na tsumu sosai, buƙatar auren nake yi. Dan dai har yanzu ana shayi na an gani da wannan sarauta ba mai iya taya ni, kuma da an gwada ni zan ba da kai buri yawo.
Matar mai gari ta ce ta zamo mai gari. Matar mai gari ita ce a cikin yau gari. Matar mai gari, matar mai gari. In ta ce ai dole ne ai, in ta ce a bari sai an bari. In ta ce a kulla dole ne a kulla, in ta ce a kwance sai an kwance. Matar mai gari ta ce wa liman ka dakata, ta ce wa ladan ka dakata, matan garin masu dakata, iji matar mai gari. Ka biyo hanya ka dakata nan, sai abin da take so za shuka, sai abin da take so za girba, sai abin da take so za kula. Matar mai gari ta bar halayen mai gari, ta sauka halayen mutan gari, ta soki ɗabi'ar mutan gari,